Wanda ya ga cewa ba haka ba ne, akwai buƙatar shi ma ya je ya buɗe Ƙur'ani ko littafin da zai yi karatu, Bukhari da Muslim, ya jawo hankalin al'ummarsa, ya nuna masu abin da muke ba daidai ba ne, sai su daina sauraren mu, shikenan sai a ci gaba da sauraren shi.
Wannan shine daidai. In dai da hujja.
In dai akwai hujje. Wala Abdullahi Garo ya kawo magana.
Gaskiya ne.
Wato cewa in akwai wanda yake ganin abin da ake din ba daidai ba ne, to shi ya je ya buɗe fili ya kawo Bukhari da Muslim, ya ci gaba da kiran al'umma shi duk gaba ɗaya, sai su dawo kawai su gane ma ashe abin ba haka ba ne, su koma can.
Iya magana kenan.
Haka shikenan, ai da an huta.
Ya ba da wannan hujjoji.
Ya ba da waɗannan hujjoji. Ai ka san ni abin da ya bani mamaki guda ɗaya ne. Ai kamar misali masu ikirarin sunna da suka zo, ai ca suka yi cikin Jawahirul Ma'ani akwai ƙarya, shi yasa suka ce to sun ƙalubalance su. Masu Jawahirul Ma'ani suka ce ga ƙarairayi nan ciki, shikenan sai suka ci gaba da da'awa. To ana nan su ma littattafansu da suka zo da su, Bukhari da Muslim, su ma sai muka leƙa muka ga ƙarya ciki.
Ƙwarai ko.
To shi ma kuma Jawahirul Ma'ani fa akwai hadisai cikin shi birjit wanda aka ce daga Annabi ne.
Ƙwarai ko.
Dalilin sun ce akwai ƙarya, sai suka ce to ƙarya ne gaba ɗaya. To su ma nasu da suka zo da su, muna leƙawa cikin nasu Bukhari da Muslim, sai muka ga ƙarairayi ciki. To ku kun ga ƙarya cikin na wasu kun haɗi, mu sai mu ga ƙarya cikin naku mu ƙi haɗi.
Ba adalci.
Don haka mu kuma abin da muke dawa da shi Ƙur'ani ne, kuma in akwai wanda zai zo da wani littafi ya ma Ƙur'ani ritaya, ya zo da shi.
Ba shi.
Wannan